ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، يومنا 12 ga watan Shawwal, hijirar ne Muhammadu sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda ya daidai da 10 ga watan Efar miladiyar Annabi Isa alaihi salam shekara ta 2025. Mun dawo kan karatun Riyadus Salihin min kalami Sayyidil Mursalin. Za mu tashi babun fadlul hubbi fillahi wal hathi alaihi wal ilami rajuli man yuhibbuhu annahu yuhibbuhu wa ma za yaqulu lahu idza a'lamahu. Wannan babi Imam Nawawi ya ce masa babun, babi ne da zai magana akan fadlul hubbi, wato falalan soyayya fillahi, soyayya cikin Allah Tabaraka wa ta'ala, wal hathi alaihi, da kwadaitarwa akai, wal ilamur rajul, sannan kuma da sanarwar da mutum zai bayar, man yuhibbuhu, a wanda yake son sa, annahu yuhibbuhu, ya gaya masa cewa yana son sa, wa ma za yaqulu lahu idza alamahu, sannan kuma da abin da mutum zai faɗa idan aka gaya masa cewa ana son sa. To wannan abubuwa duka wannan babin ya kunshe su. Zai yi magana akan falalan soyayya, amma soyayyan nan saboda Allah Tabaraka wa ta'ala, ba soyayya saboda biyan wata buƙata ba, soyayya saboda Allah. Alhubbu fillah, ka so mutum amma kana son sa ne saboda Allah Tabaraka wa ta'ala. To babin zai magana akan wannan, sannan zai magana akan kwadaitarwa a irin wannan soyayyar. Ita ake nema ka yi, ba ka so mutum dan wani buƙata ko dan wata manufa ba, ka so shi dan Allah Tabaraka wa ta'ala. To babin zai kwadaitar maka da irin wannan soyayya din. Sannan kuma ka gaya masa a shi mutumin cewa kana son sa, ka gaya masa kana son sa, ka sanar da shi wannan soyayyar da kake masa. Sannan shi kuma me zai faɗa idan aka gaya masa ana son sa? Da duka waɗannan abubuwa wannan babin ya ƙunshe su. Qala Allah ta'ala Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari rahama'u bainahum ila akhir sura. وقال تعالى والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم. Imam Nawawi daman yadda ya saba idan zai buɗe babi yana kawo ayoyin Alkur'ani ne mai girma daga farko, sannan daga nan sai biyo kuma da hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yace Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa mana Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari as-sudur zalika masaluhum fit tawrah wa masaluhum fil injili kazar'in akhraja shat'ahu fa'adarahu fastaghladha fastawa ala suqihi yujibu az-zurra'a liyaghiza bihim al-kuffar wa'ada Allahu alladhina amanu wa 'amilus salihati minhum maghfiratan wa ajran 'azima. To shine ya ce wannan aya daga farkon ta zuwa ƙarshen ta. To wannan aya Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce Muhammadur Rasulullah, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama shi manzan Allah ne. Wallazina ma'ahu, waɗanda suke tare da shi, ashidda'u 'alal kuffari, su masu tsanani ne wa kafirai, ruhama'u bainahum, sannan kuma su masu jin kan junansu ne. Tarahum ruk'an sujjadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana, zaka na ganin su suna cikin ruku'u da sujjada, suna neman wato falalan Allah Tabaraka wa ta'ala da yaddarsa. Simahum fi wujuhihim min athari sujud, ya ce zaka ga alamun su ko zaka gane su daga gurbin wuraren da suke sujjada da yake fitowa a jikin goshin su. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce zalika masaluhum fit tawra wa masaluhum fil injil, waɗannan shine kwatankwacin su a cikin at-taura da kuma a cikin injila. Misalin su ka zar'i akhraja shatahu fa'azarahu fastaghlaza fastawa, kamar abin da aka shuka ne wanda shukar ta fara fitowa ya tsiro gashi nan ana ganin sa, sai ya zama an gyara shi, sai ya yi ƙarfi, ya daidaita, ya tsaya, ya yi kyau, gashi nan ya fito ana gani. Sannan duk masu shuka ma suna al'ajabi, suna mamakin ganin yadda wannan shukar ta yi, yadda wannan shukar ta tsiro, yadda ta fito ɗin nan ta tsaya sosai. Yujibu zura'a li yaghida bihimul kuffar, sannan kuma suna ba wa kafirai tsoro su sabon annabi sallallahu alaihi wasallam ɗin nan, gashi yadda suke da ƙarfin su da jikin su da komai, suna nuna tsayuwa cikin addini. Allah ya ce yayi alƙawari a waɗanda suka yi imani suka aikata aiki na gari daga cikinsu, an tanadar musu da gafara daga Allah Tabaraka wa ta'ala, sannan da lada mai girma. To wannan ayar an kawo mana ita farkon wannan babin da yake magana akan fadlul hubbi fillah, wato soyayya cikin Allah saboda Allah Tabaraka wa ta'ala. Aka ce mana annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama shi manzan Allah ne. Kaga da aka kira sunan annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam aka ce shi manzan Allah ne, sai aka faɗi kuma su waye ne suke bin sa. Suna bin sa ne saboda me? Saboda Allah ya ce a bi shi. Amma ba suna bin sa ne saboda wata manufa ba, babu kowace iriyar manufa. Suna bin sa ne saboda Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya ce wa in tuti'uhu tahtadu, idan kuka bi shi ne za ku shiryu. To waye za ku bi? Qul in kuntum tuhibbuna Allah, kaji ba da magana soyayya ake ba. To qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah. Idan dai kuna son Allah da gaske, da aka ce alhubbi fillah, so saboda Allah ba, to in dai kuna da soyayyar Allah to annabi Muhammadu za ku so sallallahu alaihi wasallam. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, ku bi ni, yuhibbukumullah, sai Allah ya so ku. Amma in ba ku bi ni ba, Allah ba zai so ku ba. Ashe ki makulli da zaka buɗe samun soyayyar Allah shine ka so annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. In dai kana neman Allah ya so ka, to annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam zaka so, sai Allah ya so ka. In kana so kuma Allah ya ƙi ka, to annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam zaka ƙi, sai Allah ya ƙi ka. Kawai shine ma'auni. Amma za ka ce kana son Allah amma ba ka son annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ba, sai ya zama wannan soyayyar akwai ta? Babu. Ashe soyayyar dukkanta tana faruwa ne daga annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Idan kana son annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya so ka. In ba ka son annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya rabu da sha'ani ka, baya son ka. To sai aka ce maka annabi Muhammadu nan sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne. Sannan wanda suke tare da shi kuma su yanda suke ashiddau alal kufari, duk wanda ya zama kafiri bai yadda da annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallama, to za su masa tsanani ne, babu tausayawa, ba wani alaman a zauna a yi wani alaka da shi. In dai baka son annabi sallallahu alaihi wasallama, to tsakaninka da su kawai haihata kenan, ba wani kun yi nisa tsakaninka da su. Sai aka ce ashiddau alal kufari, ba sa yin loko-loko wa kafirai. Kafiran nan me yasa suka zama kafirai? Ba su yarda da annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallama, shine kafircin su.
Amma sun yarda da Allah. Wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal ard la yaquluna Allah. In ka tambaye su waye halicci sama da ƙasa, su ce Allah. Wala in sa'altahum man khalaqahum la yaquluna Allah. In ka ce waye halicce ku, za su ce Allah ne. Amma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da su imani da shi ba, za ka ce musu kafirai. To su sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗin nan da suke neman soyayya cikin Allah Tabaraka wa ta'ala, sai ya zama ashidda'u alal kuffari, masu tsanani ne wa kafirai. Me yasa suke kin kafirai? Saboda ba sa son Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam su kafiran. Tunda ba sa son Annabi kuma, to su kuma ba za su rangwanta musu ba. Ashe mai imani na gaskiya wanda yake son Annabi sallallahu alaihi wasallam da gaske, to ba ruwansa kuma da wanda baya son Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ba abun da zai hada shi da shi, babu haɗi. Saboda abin da kake so shine za ka yi tarayya da wanda yake son sa. Amma abin da kake so kuma kake tarayya da wanda baya son sa, to baka son abu, baka son sa. Amma in kana son sa, to za ka yi tarayya da mai son sa ne, ko yawa. Amma in ka ce kana son sa amma kana tarayya da kuma wanda baya son sa, to ma'anarsa shine baka son sa. Saboda haka su sai suka zama ashidda wa al-kufari, masu tsanani ne wa kafirai su sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam. A cikin nan kaga in za a baka misali, sai a ce maka kaga kamar Ummu Habiba radiyallahu anha, matar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Babanta ba Abu Sufyan ne ya zo shi, da ya zo shiga gidanta, ga shimfiɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai yana nema ya zauna a kai. Kawai sai ta janye shimfiɗin. Yace ke yarinya, wannan wani hali ne a waje ki haka kuma shimfiɗin ma ba za ki ban da zauna ba? Ta ce haba haba kai ko baba, wannan fa shimfiɗin na Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam, kai kuma mushriki ne ba. Ka ji ba a baban da take gaya, kai ba mushriki ne kuma na barka ka zauna kan shimfiɗin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wato kina so dai kowa sai ya shiga jam'iyyar mijinki ko? To shikenan, in na koma gida ma sai na yanka wa gumaka na. Ya gaya mata haka. Amma ka ga fa duk da mahaifinta ne babu wannan abu, bai jawo ta sarara ba. Saboda haka shidda wa al-kuffari. Sannan yaya suke kuma? Ruhama bainahum, masu jin kan junansu ne su sabon Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ashe idan kana neman alhubbu fillahi, soyayya dan Allah, sai ka so Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yadda sabon nan suka yi. Sannan kuma sai ka zama ashiddau alal kufari, kafirai ba wani nuna musu soyayya. Sannan kuma sai ka kasance tsakaninka da muminai yan uwanka akwai soyayya mai ƙarfi. Ruwa ma ubainahu. Me ya haɗa ka da su? Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallama. Tunda dai babban masoyinka nan da kake so, ba abin da kake so kamar sa, har rayuwarka zaka bayar saboda shi. To tunda haka ne, to duk wanda yake son sa ma kana son sa, kuma zaka masa soyayya ta ƙure tunani da hankali. Saboda me? Saboda yana son abin da kake so, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka sai suka zama ruhama'u bainahum, masu jin kan junansu ne, masu tausayin junansu ne. Sabon Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Kaga wannan soyayyen ita ce soyayya saboda Allah, ita ake nema a nemo a wajen mu. Kuma in ka tafi, ko ka yarda ko baka yarda ba, idan ka duba jama'a ka lalle ka, sai ka ga waɗanda suke intisabi da bayin Allah, a wajensu ake samun irin wannan soyayya saboda Allah din. Amma in ka tafi wani waje, to ba za ka samu wannan soyayyan ba, ba za ka samu ba. Amma a cikin waɗanda suke mannuwa da waliyan Allah ɗin nan, a cikinsu ne za ka samu masu kwatanta irin wannan soyayya saboda Allah din. Kana son sa ne dan Allah kawai, kawai shi yasa kake son sa. Ba kuɗi zai baka ba, ba wani matsayi kake tunani za a raba ya ce har da kai a ciki ba, ba wata kujera za a bayar saboda kana son sa za a baka ba, ba ko ba abin da ya haɗa ka da shi sai Allah kawai, dan Allah kake son sa. Wannan shine da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka yi, kuma nan ne shine abin da ake nema mu yi. Wani wallahi mun ji abu kaza ya same ka, ko muna cikin sha'aninka, har zuciya ba wani manufa, ba wani abin da za ka yi mana, shi yasa muke son kan nan.
Ko ba abin da za mu maka. Soyayya ne saboda Allah. Amma za ka samu yanzu waɗanda ake musu intisabi da wannan ɗin ba, ya zama yanzu abun yana nema ya zama labari har a cikinsu. Wasu suna soyayyan ba saboda Allah ba. Kana son bawan Allah ne saboda kana tsammanin wani abu na zai fito ta hannunsa, saboda haka sai ya baka, ba wai kana son saboda Allah ba ne. To dole kuwa sai an samu hadisan za mu karanta za a ji, in ba a samu soyayya saboda Allah nan ba, komai rushewa yake, kuma abin da ake neman ba za a same shi ba. Kana son mutane saboda Allah, saboda haka zaka zauna ka gaya musu ayoyin Allah, ka zauna ka sanar da su hadisan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ka koyar da su musulunci saboda soyayyar nan da kake musu saboda Allah ne. Dan Allah za ka yi, ba kana yi ne dan a ce yau kai ne malam wane, kai ne mai karantarwa a wuri kaza, kai ne za a baka abu kaza, ba na wani kake yi ba, kana yi ne dan Allah. To wannan aikin in ka yi shi saboda Allah ba saboda wata buƙata ba, in ka je lahira sai ya amfani, sai ya amfani. Amma in ka yi shi kana yin sa ne don su girmama ka, don su kambama ka, don su ɗaukaka ka, don su biya ka, don su baka. To in ka je ranar lahira ka ce ai kayi, sai a ce eh kayi, amma ba dan Allah kayi ba, saboda haka baka da sakamako. To su bayan Allah na gari ruhama'u bainahum, suna jin kan junansu. Sabon Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam da ake so mu koyi da su, mu samu soyayya irin nasu. Idan mutum ya yi hijira ya ƙaura daga garin Makka ya koma Madina, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya kama wani cikin sabon mutumin Madina ya ce to wannan ya zama abokinka, wannan ya zama dan uwanka. Sai ya ce shikenan. Sai ya ɗauke shi ya tafi da shi gidansa, ya ce masa ni abun da na mallaka, alal misali a ce bai wuce naira 100,000 ba, sai ce ni yanzu dukiya ta naira 100,000 ne, saboda haka ga 50,000 na baka kai jari, ni ma zan yi a cikin 50,000. Sannan mata na guda biyu ne, ka kuma yanzu ka zo ba mata, mu shiga gidan ka gani ka duba a cikin su wanda tafi kyau, sai na sake ta sai ka aure ta. Haka suke yi ba. Ina wannan soyayya take yanzu a wajen mu? Za ka gaya wa ɗan uwanka cewar jarinka naira 100,000 ne, yanzu ga 50,000, ya je ya ja jari, kai ma bari ka ja a cikin 50,000. Dan Allah ne yake yi ba. Ko kuma a'a, yau gashi ya shiga matsala, zaka nema masa, yana neman mata, aka ce to eh lalle an ba da dama, a ce musulunci ya ba da wannan dama, ya shiga gidanka ya duba ya ga a cikin matanka wanne ta fi kyau, sai ka sake ta ya aura. Anya kuwa? To haka suke wallahi, haka suka yi, sun yi fiye da wannan ma. Kuma zai baka har zuciyarsa bai ji komi ba. Ka gane ai, ba wai ya baka yana jin wani ɗarɗarɗin ya baka, babu, ya baka har zuciyarsa, daɗi yake ji ma in ka karɓa. Su fa idan abu ya samu ɗan uwansu, farin cikin da suke ji kowanne abun ya same shi. Wannan bai tace soyayya saboda Allah. Haka muke yi. Yanzu kana zo sai aka ce makwabcinka an zo an bashi dunkuli, an bashi kyauta, an kawo masa buhun shinkafa misali, ko an kawo masa naira 100,000 ko miliyan 1, yadda zai kwana yana farin cikin nan, kai ma haka zaka kwana kana farin ciki. Anya ba aka sai zaka yi ba kuwa? Kaga ya kai in ba sa'a ba, in ka kasa mutane kashi 100, kashi 90 in ba sa'a ba za ka samu kwana za su yi suna jin bakin ciki, wane ne ba aka bashi? Ko ka rasa yadda za ka yi. Zai yi ma ɗan uwanka ne, wanka ne aka bawa, ko ƙaninka aka bawa, ko mahaifinka ne ma, saboda yadda muka lalace ba, ko mahaifinka ne, wataƙila ma dukiyar da aka bashi kai za ka more ta, amma wai sai ka ji haushi, wai ya za a bashi shi, kai ne ya kamata a baka, ba shi ba. Wanda wataƙila ma ba abun zai dawo ya amfane ka. Kuma ya kace ina wanda suke soyayya saboda Allah, sai ku ce wai ga kuna kuna ta ina, kaga babu. Su saɓani sallallahu alaihi wasallam ruha ma'u bainahum. To wannan hali ake so mu yi, mu so junan mu saboda Allah, ba saboda wata buƙata ba. Amma yanzu zaka samu in kaga mutum yana biyayya a ubangidansa ko yana biyayya a mahaifinsa, to wataƙila akwai wani abun da yake tsammani zai faru nan gaba ne, ba don Allah ba ne. A yana yi ne saboda wataƙila za a wayi gari wata rana abu kaza ya faru, zai fanshe kenan ko?
To ana so kai wannan soyayyan saboda Allah. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wallazina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim. Su sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ansar ɗin nan, mutanen Madina, su ne wanda suka ba da gidaddajinsu, sannan suka tanadar da gidajensu, ga imani a tare da su, sannan suna son wanda ya hijira ya je zuwa gare su. Mutum da gidansa sai ya ce zan raba gidan nawa kashi biyu in baka rabi ka je ka shiga. Yana murna yana farin ciki, wai an bashi wane ya yi hijira daga garin Makka ya dawo wajensa. Kai kuma yau kana baƙin ciki, wane ya zo zai kwana ɗaya ko biyu, ba an baka shi ba ne, ya zo ne zai kwana. Haka ma sai ya sanar da kai, wane eh ina zuwa ba zan zo na kwana ɗaya ko biyu. Kai wane ba zai, ya ce zai zo, duk hankalinka ya tashi, wai wane zai zo, kai ya za ka yi? To ina soyayya take? To wannan soyayyar fa ake nema a wajen mu, mu so junan mu saboda Allah. Amma yanzu in ka duba mu sai ga gaba ɗaya babu wannan magana, babu wannan zancen. Kowa in ka ga mutum yana son abu, to kawai yana son abun ne don wani dalili, amma ba don Allah ba ne. Yanda ake soyayyar matan nan dai, ka so mace ka aure ta ko dama ai an sani auren ta zaka yi. To kowa ma wai sai kana so sa saboda wata manufa. A ai banan nan kaga fa yanzu nan gaba kaɗan fa za a fara shuka, wannan na masa biyayya in kama son sa ya dan yanka mini dan yammaci na nima. Sai ka kamar kana son sa da gaske, a shi ga buƙatar ka inda kake so a je kenan. Ko kuma a ai da kuɗi a hannunsa yanzu bari na dage na nuna masa wallahi da gaske nake yi har ya yarda ya ɗauki abu kaza ya bani. To aka ce ana neman ka so shi saboda Allah, dan Allah za ka yi, yanda sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka yi. Wa an Anas radiyallahu anhu an annabi sallallahu alaihi wasallam qala salasu man kunna fihi wajada bihinna halawata al-iman an yakuna Allah wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma wa an yuhibbu al-mar'a la yuhibbuhu illa lillah wa an yakraha an ya'uda fil kufri ba'da an anqazahu Allah minhu kama yakrahu an yuqzafa fi an-nar. Muttafaqun alayhi. Wa an Anas radiyallahu anhu, daga sai na Anas Allah ƙara masa yadda, anin nabi sallallahu alaihi wa sallam qala, daga annabi tsara jalla sabbata gare shi ya ce salasu man kunna fihi, mutane guda uku wanda ya kasance a cikin su, wajada bihinna halawatal iman, to ya samu ɗanɗano, ya samu zaƙin imani. An yakuna Allah wa rasuluhu ahabbu ilaihi, ya kasance Allah da manzonsa su suka fi soyuwa a gare shi, mimma siwahuma, akan wani abun da ba su ba. Wa an yuhibbul mar'a la yuhibbuhu illa lillah, sannan ya so mutum ba zai so shi ba sai dai saboda Allah. Wa an yakraha an ya'uda fil kufri, sannan yana ƙin ya koma cikin kafirci ba da an anqazahu Allah min, bayan Allah ya tseratar da shi a ciki, kama yakraha an yuqzafa fil nari, kamar yadda yake ƙin kar a jefa shi a cikin wuta. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka haɗu kan wannan hadisin. To ya fara kawo mana hadisan da kuma suke magana akan soyayya ɗin nan, soyayya saboda Allah da kuma kwadaitarwa a kai. Yace sai na Anas ya yi ruwayan hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mutane guda uku wanda ya kasance a cikin su to ya samu zaƙi da ɗanɗanon imani. Ya samu zaƙi da ɗanɗanon imani wanda ya kasance a cikin mutanen nan guda uku. Mutum da farko shine ya kasance Allah da manzonsa ya fi so akan wani abin da ba Allah da manzonsa ba. An yakuna Allah wa rasuluhu ahabbu ilaihi, ya fi son Allah da manzonsa akan wani abin da ba Allah da manzonsa ba. To kaga nan wajen ana nuna maka cewar sai ka so Allah ka so Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama kafin ka samu ɗanɗanon imani, kafin ka samu zaƙin imani, kafin ka cika mai imani. Amma mai imani da imaninsa yake gaya masa zai raba Allah da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, to wannan ba zai taɓa samun zaƙin imani ba, ba zai taɓa ɗanɗanon imani ba, ba zai taɓa ɗanɗanon imani ba. Kaga ji ba da imanin ba babu ba, amma imanin nasa Yana gaya masa sai ya raba Allah da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To wannan rabiyar da zai yi zai jawo ya rasa ɗanɗano da zaƙin imani. Wai da Allah ya za a yi karaba ne? Allah da Annabi sallallahu alaihi wasallam za su rabu? Ba za su rabu ba. To duk wanda ya ce wallahi sai na raba, sai na raba su, ka gane ai, wanda ya ce sai ya raba Allah da Annabi, to ba zai samu zaƙin imani ba wannan mutum. Saboda me zai rena Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallama, zai yi munanan maganganu a kansa. A garin mi? Wai a garin zai ce maka haƙƙin Allah daban, haƙƙin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama daban. Daman wa ya ce maka haƙƙin Allah da haƙƙin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ɗaya ne? Akwai wanda ya faɗa ya ce haƙƙin guda ɗaya ne? Ai daman haƙƙin Allah daban, haƙƙin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama daban ne. Amma meye ba za ka iya gane cewa nan wurin dole Annabi kaza kaza ka yi mummunan magana ba. Da Allah akwai wanda ya taɓa cewa Annabi Allah ne? Akwai wanda ya taɓa faɗa? Ba wanda ya taɓa faɗa. Malamai suka ce iza qulta Abdullahi sayyidu khalqihi faqul fihi ma qad shi'ta la taktashil kufra. Idan kace Annabi sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne, kace masa shugaban bayin Allah, to ka gaya masa komi komi in zaka faɗa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wuce nan. In dai baka ce masa Allah ba, to duk abin da zaka faɗa Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya wuce wannan abin da zaka faɗa. Ka an ji magana ba ko? In dai baka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ba, duk abin da zaka faɗa kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wuce wannan abu. Wannan abin da zaka faɗan ya wuce shi, in dai baka ce masa Allah ba. To kaga shine ake gaya maka in kana neman ɗanɗanon imani sai ka samu soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan ba za ka raba Allah da Annabi Muhammadu ba. In ka ce ashhadu an la ilaha illallah, za ka ce ashhadu anna Muhammadur rasulullah. Sai ka raba to mu gani. Ka ce kai yanzu ba ruwanka. In ka ce ashhadu an la ilaha illallah, iya nan za ka tsaya, ba za ka ce ashhadu anna Muhammadur rasulullah ba. Zai yiwu? In ka zo yin sallah, in ka yi tayya, ba za ka ce assalamu alayka ayyuhan nabiyyu ba? To cire mana, ka cire, tunda za ka raba su, sai ka raba mu gani. To wai miye imani in ka ce Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam akwai imani? To ya za a yi ka raba su? Allah ba zai kira sunansa da sunan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam sai ya ce shi, ba zai ce su ba fa. Wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu in kanu mu'minin. Allah da manzonsa su shi ya fi cancanta ka yarda da shi. Haka fa yake. An yurduhu ya ce, ba an yurduhu ma ba. Bai ce wallahu wa rasuluhu a haƙa ba, su biyu ba. Sai ya ce a haƙƙu shi ɗaya. Sai ya ce an yurduhu, bai ce an yurduhu ma ba. Wato Allah bai gane karatun ba ma kenan. Shi Allah da ya halice ka bai gane yadda za a faɗa ba kenan. Ha? Haka ne ma kake so ka ce? Sai ka gyara kenan. Kaga zaka bi Qur'ani duka sossoke kenan, ka ce zaka gyara. Ya za a kira mutum biyu, ai ba mutum biyu, a kira abu guda biyu, Allah da manzonsa, sai a ce shi kuma. Dan Allah in ka zo kana magana sai ka ce wane da wane, sai ka ce shi. Wane da wane shi din kaza. Ya za ka ce wane da wane kuma ka ce shi? A sai dai ka ce su dai ko? To Allah in ya kira sunansa, ya kira sunan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, cewa yake shi, ba cewa su. To da Allah zaka gane matsayi? Zaka iya bambantawa? To duk wanda ba zai samu ɗanɗanon imani ba shine wanda zai shiga nan ya ce a'a sai na raba. Ka gane yayi? Ya ce sai na raba, zan raba Allah daban, Annabi daban. Saboda haka kuna ɗaukan matsayin Allah kuna ba Annabi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah shine Ubangijinmu, la ilaha illallah, ko ba haka ba? Saboda haka ba mota da gaskiya da cancanta sai Allah. Amma ƙofar zuwa ga samun Allah Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam. Ban mu da wata ƙofa ta gane miye Allah nan ma sai ta wajen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ko akwai? Da Annabi sallallahu alaihi wasallam bai zo ba za ka gane Allah? To ya za a yi ka ajiye shi a gefe ka ce za ka tafi wajen Allah? Zai yiwu ka je? Wallahi ba zai yiwu ba. Ba zai taɓa yiwuwa ka raba Allah da Annabi Muhammadu ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ba wanda yake jin Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ne. Babu wanda ya ji wannan, ba wanda yake jin wannan a zuciyarsa. Amma me Allah shine za a bauta masa, ƙofar da za a bi a bauta wa Allah nan kuma Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka matsayin Annabi Muhammadu kuma Allah ne ya sani. Shine kawai maganar. Ba wanda ya san ina ne matsayin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yake, matsayinsa Allah ne ya sani. In kace kuma zaka nema masa matsayi, to in Allah ya yarda kuwa zaka rasa ɗanɗano da zaƙin imanin nan, ba za ka same shi ba. Kai dai abin da aka guje maka, kar ka ce masa Allah ba Allah ba ne, bawan Allah ne, manzon Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Amma kuma kar ka rena shi, kar ka yi mummunan magana a kansa. Ka ji yadda Allah yake ɗaukaka shi, yake girmama shi. Allah fa shi ya halicci Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, amma ba a taɓa yin halittar da Allah yake girmama ta yake kambama ta ba kamar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Ba a taɓa yi ba halittar da Allah yake girmama ta yake kambama ta kamar Annabi Muhammadu. Sai ya ce maka lituminu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu. Kaga duk lafazin guda ɗaya. Ba a taɓa yin abin da Allah yake so kamar Annabi Muhammadu ba, ko ba haka ba? Sannan ba a taɓa yin abin da Allah yake girmamawa kamar Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam. Ba a taɓa gani ba. Ko abu aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wanda abun ana kamar ba daidai ba ne, to in Allah zai faɗa fa ba yadda zai gaya wa saura zai faɗa ba. Sai ya ce afallahu an kalima azinta lahu ya rasulullahi, Allah ya yafe, amma ya za a yi abu kaza? Sai an kirawo yafiyar ma kafin a ce me yasa za ka yi kaza. Annabin da in yayi haka kawai ya daga kansa sama, sai Allah ya ce qad nara taqalluba wajhika fis sama'i falan walliyannaka qiblatan tardaha. Ya rasulullah, na kana daga kanka sama kana so a canja alƙiblan nan, na gane abin da kake so, to an canja kawai tunda haka kake so. Ba sai ya faɗa ba. Sai na Aisha ta ce ai kai ma ara rabbaka illa yusari'u fi hawaka. Haka sai na Aisha ta ce kai ya rasulullah, ina ga ubangijin kan nan fa yana bin soyayyen zuciyanka ne, abin da kake so kawai yake yi. Haka ta gaya wa Annabi Muhammad. Sai na Aisha ta ce ya rasulullah, Allahn kan nan fa, ubangijin kan nan fa yana bin cikin inda abin da kake so ne kawai sai yayi, kawai sai ya ma, ba sai ka faɗa ba ma, kawai sai ya maka kawai. Ma ara rabbaka illa yusari'u fi hawaka, ina ganin ubangijin kan nan fa yana gaggawa cikin son zuciyarka ne ma, ina kake so kawai sai ya maka. To saboda haka ana gaya mana nan mai neman ɗanɗanon imani shine wanda yake son Allah da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, shi zai samu zaƙin imani. In ya raba su, ya ji cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai kai wani wuri ba, ya aje wasu wurare ya ce nan kan ko annabi ma, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, to shikenan ya halaka, ba zai samu komai ba, ba zai samu kuma zaƙin imani da ɗanɗanon imanin nan ba. Sai je lahira yana tsammani ya yi imani, ya ta sallah, ya ta ibada, ya ta ayyuka, sai ya je an buɗe ya ce ai babu son annabi a cikin kayanka, kaya a banza, da bi kanka ka tafi da shi, ba a so. To wannan shine soyayyan inda ake samun ɗanɗanon imani na ɗaya. Na biyu, wa an yuhibbul mar'a la yuhibbuhu illa lillah. Ka so mutum amma kar ka so shi sai dan Allah. Shine matsayi na biyu. In kana so ka samu ɗanɗanon imani, ka samu zaƙin imani bayan ka so Allah da Annabi Muhammadu, to matsayi na biyu shine ka so mutum amma ba kana son sa dan wani abu ne, dan Allah kake son sa. Babu wata buƙata, saboda Allah ne kawai kake son sa. Kaga nan ma an bar mu fa, an bar mutane a nan guri. Duk wanda kaga yana soyayya yanzu zaka samu da wata manufa, to wannan soyayyar bata da amfani. In dai ka so ne dan a maka abu kaza ko dan abu kaza ya same ka, ba saboda Allah ba. In ka je lahira ka ce ai na to son wane, ta ce a ai saboda abu kaza ne, kuma abu kazan ya samu ko abu kazan bai samu ba. To wannan shi ma kaga wannan soyayyar bata da amfani, ba za ka samu ɗanɗanon imani ba. Sannan mutum ya ƙi a zuciyarsa shine na uku, baya buƙatar ya koma zuwa ga kafirci bayan Allah ya riga ya tseratar da shi a cikin musulunci. Kar yana ji a ransa cewar kai ni fa in dai zan samu dukiyan nan da zan zama kamar wani, ai ni ko kafircin ne ma sai in koma, ko ba ka ba ne, ai ni ko abu kazan ne ma sai na yi, ni ba abun da ba zan yi ba in dai zan na samu kuɗi ne zan yi. Kaga wannan yana nuna maka zai iya komawa ko kafirci ne akan dukiya ko akan wani matsayi ko akan makami, ko zai iya yin duk abin da baka tunani.
To kaga wannan shi ma ya rasa ɗanɗanon imani, ko da ko da shi kuke sallah kullum. Kuna sallah tare da shi, yana ibada kullum tare da shi kuke, amma zuciyarsa tana gaya masa in dai zan samu matsayi irin na wane, duk abun da aka ce a yi zan yi. In zan samu abu kaza, duk abun da ake so na yi zan yi, ko meye kuwa. To wannan mutumin shi ma in ya je lahira ce ina da imani, sai a ce a'a babu, baka samu ɗanɗanon imani ba, saboda har ka gama rayuwarka kullum kana burin da za a ce za ka kai matsayin wane, duk abin da ake so ka yi za ka yi, ko kafirci ne kuwa. Yawa ba ruwanka, ai ba ruwanka da wannan magana ya saba wa addini. Ko me haka suke faɗa, ko me zan yi wani abun ko kai da Allah ake magana addini, kai ana magana haka zai ga maka ba wani zai ce shi na ruwansa ba, ce wani akwai lahira ba akwai mutuwa, ya ce kai ake wannan magana da Allah ka duka bar wannan magana. Ko babu su haka wanda zai ga maka ka shi fa ko me zai yi wallahi akan abu kazan nan ko me yawa zai ce ai ba shi kadai zai je ba, sai ya ce maka wai ba a tuba ne, wani haka zai ga maka ba, ka bari mana mu samu abun, ai baya daga baya za mu tuba ba, inna Allah ghafurur rahim, kawai kai abun ka kawai. To wanda yake da wannan a zuciyarsa in ya je lahira na tsammani yana da imani, sai an buɗe sai a ce masa a'a ka rayu a duniya amma kana jira da zaka samu wani mataki zaka iya barin addinin nan ka juya saboda wancan matakin da kake so ka hau. To yadda mutum yake kima ransa baya so ya fada cikin wuta, to haka ake so ya ki wannan abun a zuciyarsa. To waɗannan abubuwa guda uku su ne suke jawowa mutum ya samu ɗanɗanon imani, ya samu zaƙin imani. Amma in bai same su ba, ko da da imanin, to imanin ba zai amfani ba. In bai ji cewa ya fi son Allah da manzonsa akan komi ba, bai so ɗan uwansa saboda Allah ba, sannan bai ji cewa musuluncin nan ya fi masa komi, ba zai bar musulunci ba, komi za a yi yana nan a kai. In bai samu waɗannan ba, to ko da da shi kuke sallah, kuke azumi, kuke zakka, kuke komai, in ya je lahira aka buɗe sai ya ce ai babu komai a ciki, saboda bai samu halawatul iman ba. To wannan ne shine hadisi na farko da ya fara kawo mana da yake magana akan soyayya saboda Allah da kwaɗaitarwa a kai. Ina ga kuma lokacin mu ya riga ya ja, za mu dakata nan insha Allah. Abinda muka ta daidai Allah ba mu ladansa, abinda muka yi kuskure Allah gafarta mana, albarkacin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Allah ba mu ikon yin amfani da abin da muka ji, albarkacin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Allah biya dukkan bukatunmu, marasa lafiyar mu Allah ba su lafiya, masu lafiya Allah ya kara musu lafiya. Kowa da buƙatar sa alkhairi Allah ya biya mana. Allah ba mu lafiya da zaman lafiya, Allah kawo mana alheri duniyar mu da lahirar mu, dukkan wani sharri da masifa da bala'i Allah ya yi mana, albarkacin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Allah kawo mana dukkan alkhairi, albarkacin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. Na'am, tambaya ne? To gashi, karanta mu je.
Ake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, ga tambaya ta kamar haka. Malam, ni ne ina azumin watan Ramadan sai na shafa mace har mani ya fito daga gabana, kuma na yi hakan da sani na. Malam, menene matsayin azumi na?
Na'am, wai mutum ne yana azumin watan Ramadana, shikenan wai sai ya shafa mace da saninsa har maniyinsa ya fita. Menene matsayin azuminsa? To wannan dai matsayin azuminsa, azumi dai babu shi. Azuminsa ya riga ya karye saboda ya aikata abin da musuluncin ya hana. As-siyam ko as-sawm shine al-imsaku anil aqli wash-shurbi wal jima'. Azumi shine ka kame daga ci da sha da saduwa da iyali. To kai kuma sai ka je ka sadu da iyalin, ko iyalin ne ko kuma mata ce ma ba a sani ba, ko ba wace ce ne. Kaga a cikin sharaɗin azumi, azumin kansa a luga ma shine ka kame daga ci da sha da saduwa da mace. Kai kuma sai ka je ka sadu da macen. Kaga magana azumi babu, babu azumi. Duk da akwai wasu fatuwoyin da na ga suna fitowa kwanan nan, ban sani ba ko ya ji fatawar ne, na cewa wai idan ma mutum ya yi maniyi ma azumin sa yana nan, ko ya zubar da maniyin sa azumin sa yana nan. To wannan karatun inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ban mu ji dai hujjar da aka bayar ba. Amma abin da malamai suka gaya mana shine mutumin da yake azumi ya jawo maniyinsa ya fita, azuminsa ya karye. Bayan azuminsa ya karye, irin wannan mutumin kan da saninsa ya ce ko da saninsa ya yi, Saboda haka ya sha kafara kenan. Zai rama azumi guda 60, sannan kuma ya ta tuba, watakila Allah ya gafarta masa. Saboda wasa ne, wasa yayi, ya rena addinin Allah Tabaraka wa ta'ala, bai san matsayin addinin a wajensa ba. Ai azumi alluka shine ka kame daga ci da sha da saduwa da iyali. Ya za a yi kana sane ka shafa mace har maniyin ka ya fita, kuma wai kana azumi?
Malam, da gangan ma bai.
To ka gani, to kaga saboda haka azumi dai babu shi, na ɗaya kenan.
Yana sane.
Sannan na biyu za ka rama guda 60, sannan kai ta tuba, watakila Allah ya gafarta maka. Allah ya kiyaye mu daga shiga cikin irin wannan hatsari, albarkacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Tambaya.
Na'am.
Shin idan mutum ya kafara 60 ɗin nan, iya 60 ɗin zai kuma zai rama wannan azumin, sannan sai ya guda 60?
Zai rama, ai zai ci gaba da azumin ko na ran nan dai kaga babu shi, ko ba haka ba? Saboda haka wannan guda ɗayan zai rama shi.
Wani sai wani
Sannan sai kuma ya kawo guda 60 a jere ya yi su, sannan kuma sai ta yi istighfari, watakil Allah ya gafarta masa.
Allah kare.
Saboda ai ganganci ne irin wannan. Allah ya kiyaye mu, albarkacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. إن شاء الله.